Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Anwar Muhammad Gaidam. Yau kacokan zamu garzaya ga hukumar nan ta taimakekeniya ta jihar Yobe domin mu zanta da su game da irin abubuwa da suka kawo a waɗannan ɓangarori da suke kula da shi ƙarƙashin jagoranci Dr. Babagana Tijjani. Ku ci gaba da kallon tashar WTV. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Tashar WTV tana bibiyan irin ayyuka na ci gaba da ake samu a jihar Yobe. A wannan mako mun shigo ofishin haziƙin matashin nan, wato Dr. Babagana, a hukumar nan ta taimakekeniya na jihar Yobe, wanda yanzu haka ta cika shekara 2 cif da kafa ta. Ku kasance da tashar WTV domin ku ga yadda Dokto zai yi bayani game da irin abubuwa da ita wannan hukuma da kuma hubbasa ta yi wajen kawo ci gaba da kuma taimakawa al'ummar jihar Yobe ɓangaren lafiya. Kamar yadda kuke gani a nan wajen, ga dokto nan muna tare da shi. Dokto, masu kallon mu za su ka gabatar da kanka.
To, assalamu alaikum, barkanmu da sake da wannan shirin. Sunana Dr. Babagana Tijjani, ni ne Executive Secretary na hukumar taimakekeniya na kiwon lafiya, wanda a turanci ake ce mata Yobe State Contributory Healthcare Management Agency, wato YOCHMA kenan. Na.
To, ganin cewa ita wannan hukuma an kafa ta ne domin ta taimakawa al'ummar jihar Yobe ta ɓangaren lafiya. Dokto, izuwa yanzu akwai irin, a taƙaice, irin abubuwan da ita wannan hukuma da kafa ta a shekara 2 ta yi zuwa yanzu wanda za a tabi ƙirji ta ce ni ne waɗannan abubuwa jihar Yobe ƙarƙashin gwamnatin Mai Mala Buni?
To, alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu ce a wannan wato agency, wato wannan hukuma ta taimakekeniya da kiwon lafiya. Wannan hukuma an kirkiro ta ne a December 2019, wato yau shekara 2 kenan da aka kirkiro ta. To gaskiya wannan agency namu tana cikin ɗaya daga cikin agencies da muke da su a cikin faɗin Najeriya nan wanda a ƙaramin lokaci aka kirkiro ta, kuma a ƙaramin lokaci ta ce cewa irin wannan, wato ta cimma irin wannan buri. To ita shi gwamnatin jihar, gwamnan mu na jihar Yobe jajirtacce Honorable Mai Mala Buni ya kirkiro ta ne December 2019, kuma alhamdulillah a January wato aka sani as executive secretary da wasu management staff na agency na. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma duk abin da muke nema a gwamnatance mun samu. Shi honorable gwamnan na jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, a June, wato a shekara ta 2020, ya rattaba hannu cewa kowane ma'aikaci a jihar Yobe zai bada kaso 1.7 na salarin shi, shi kuma gwamnan jihar Yobe zai bada kashi, wato kaso kashi 2.2 na kowane salarin dan da ma'aikacin jihar Yobe, da wanda yake aiki a state da wanda yake aiki a local government. Gaskiya alhamdulillah, mun gode a gwamnan na jihar Yobe, don domin duk arewa ina tsammanin shi a Yobe ita kaɗai ne state din da akwai contribution na state government wanda har ta wajen 3.25%, wajen kashi 60 din salary abin da ake badawa as contribution na kowane ƙarshen wata, wato state government ne take bayarwa. Haka wasu jihohi a Najeriya wanda muna zuwa meeting muna ji muna suna faɗa, yawancin su 5% ne yawanci daga ma'aikaci ne, zunzurutun kuɗin ma'aikaci ake cirewa. To alhamdulillah, muna da state government contribution, kuma da muna da contribution daga ma'aikatan, wato ma'aikatan gwamnati.
Wannan ya nuna cewa bacin shi ma'aikaci ya bada wani kaso, shi gwamnan jihar ya ware wani kaso daga ɓangaren shi wanda zai ƙara a kai, sai a haɗu a taimaka ɓangaren lafiyan kenan.
Haka ne. Dama shi kasan contribution, dama shi health insurance ko kuma shi taimaki kenan kiwon lafiya dama ba free bane, ko a biya maka ko bai ka biya a kanka. To tallafi ne aka samu daga gwamnatin jihar Yobe cewa kowane ma'aikaci kaso 1 kawai da dago baka zai bada da salari, sauran gwamnati za ta cika saboda a samu a biya kowa ya samu ingantaccen kiwon lafiya, kuma a yi amfani da wannan kuɗaɗen saboda asibitocinmu su samu wato gindin zama, su samu kuɗaɗen da za su sai magunguna da sauran aikace-aikacen da muke da su a cikin wato asibitocinmu. Kuma alhamdulillah, October bayan gwamna ya bada, jihar Yobe ya bada ikon a ɗauko wannan kuɗaɗe, a wannan contribution ɗin, October 2020 muka kira gwamnan na jihar, ya zo wannan office ɗin, ya zauna, ya buɗe mana office ɗin, ya shiga ya ga duk aikace-aikacen da muke yi a nan. Kuma a wannan watan ma'aikatan mu suka fara zuwa asibitoci, suka fara karɓan kiwon lafiyan da ya dace. A yanzu haka da nake gaya maka, mutane kusan 200,000 sun yi rajista a ƙarƙashin ma'aikatan gwamnati na wannan formal sector program ɗin. Kuma alhamdulillah, bayan mun fara wannan aiki na an fara samun kulawa na kiwon lafiya daga ma'aikatan gwamnati, gwamnan jihar Yobe ya sake bada Approval na wajen kuɗi, wajen maƙudai kuɗi, wajen miliyan 200, saboda talakawa ma wanda ba su da ƙarfi makirai ma su shiga wannan tsari.
Ba lallai sai ma'aikata
ba sai ma'aikatan gwamnati ba. Kuma alhamdulillah, yanzu haka gwamnan jihar Yobe da wannan kuɗin mun sa mutane a bab a rajista a 17 local government da muke da su da ƙauyuka da ko ina. Mun sa mutane 38,000 zuwa sama zuwa cikin wannan tsarin su shiga equity program na gwamna wanda ya ba approval. Kuɗi yanzu haka yana wajen mu, kuma muna biya musu, suna karɓar samun kiwon lafiya da ya dace. Akwai wani program kuma, Basic Care Provision Fund program, shi kuma federal government program ne, shi ma na talakawa ne. Yadda gwamnan jihar Yobe ya ba mu, gwamnatin jihar Yobe ya ba mu wannan kuɗin mu tallafawa talakawa, haka federal government ta aiko kuɗi saboda mu sake tallafawa talakawa su ma. Da wannan kuɗi mun yi amfani wajen mun yi enrolling mutane 32,000 zuwa su shiga wannan tsari. Kuma mun fara haka, kwanan nan federal government ta sake aiko kuɗi, insha Allah za mu fara enrolling mu mutane su shiga wannan, wato wannan tsari. Kuma ana tafe, kuma shi gwamna ya ce to me yasa tunda ma'aikatan gwamnati a jihar Yobe gaba ɗayansu ba su fi kashi 10 na mutane al'ummar jihar Yobe ba, talakawa ma su ma suna da yawa, to me yasa har yanzu wanda ba su aikin gwamnati, wanda suke da ƙarfin biya, ba za su shiga ba? Ya samu ya bamu wannan marching order. Kuma alhamdulillah, yanzu haka mun fara planning, mun fara komai. Yanzu haka mun je wajen manyan jami'an gwamnatin mu da sauransu da kuma hukumomi na agencies wanda under Ministry of Health. Mun zauna mun yi sensitize, mun ba su advocacy. Insha Allah shi ma nan da wannan watan da zamu shiga na March, in Allah ya da zamu fara enrollment zuwa informal sector program na agency, wanda ko baka aikin gwamnati, inda kana da halin biya, zaka zo ka biya 12,000 kai da ka shiga wannan tsarin, ko kai da iyalanka, ko kai da yan uwanka, ko kai da abokananka, ko kai da mutane da suke al'ummanka, zaka ka biya musu su ma shiga wannan tsari. To kaga a cikin duk wannan tsare-tsaren da muke na lissafa, mun achieve ne a cikin wannan shekara 2 da aka kirkiro wannan agency. To kaga yanzu YOCHMA, kowa ya san YOCHMA. Yanzu haka duk wanda ka je asibiti ko wani ma'aikacin gwamnati wanda ba aikin gwamnati ma, an ka ce YOCHMA, ya sani. An je asibiti zaka akwai YOCHMA office, akwai likitoci, ana ba da magunguna da sauransu. Dama kowane tsari, kowane abin da ya fito, dole akwai wani lokaci akwai kurakurai na rashin fahimta da kuma sauransu, wanda ofis yanzu haka muna nan ba da ba rana mun zauna muna magance wannan abun, saboda komai da komai ya zo a yadda ka'ida ya ce, kuma kowa ya je asibiti ya yi amfani da wannan daman da aka ba shi katin da ya samu kulawan da ya dace yayin da ya je neman kiwon lafiya a asibitocinmu da muke da su a jihar Yobe gaba ɗaya a 17 local government areas.
Ita wannan hukuma, akwai wani asibiti da ta ware take bai wannan tallafi wajen taimakawa al'ummar jihar Yobe, ko kuma dukkanin asibitocin jihar Yobe ne?
A shi dama akwai abu da muna cewa ba kowane asibiti ne za mu yadda mu sa a cikin wannan tsari na, sai mu asibiti da take da wannan accreditation criteria din. Akwai ma'aikata na Federal Government of Nigeria, na ce mata National Health Insurance Scheme. Ma'aikata ce wanda Federal Government ta kirkiro saboda ta tabbatar cewa wayannan asibitocin da za su ba da taimakekeniya kiwon lafiya sun kwarance, wato suna da ƙarfin da za su ba da wannan abun. Kuma alhamdulillah, jihar Yobe mun kira su, sun je sun yi accreditation duka facility namu. Muna da over 200 facilities, primary health care center namu, wato asibiti na matakin farko, da general hospitals namu, da specialist hospitals da muke da su a Gaidam, Gashuwa, Damaturu, Buni Yadi da sauransu duka, da teaching hospital namu, da Federal Medical Center da muke da shi a garin Nguru, da kuma private clinics namu da muke da su a nan Damaturu da kuma Potiskum, dukkan su sun an yi engage nasu, an ba su wannan license saboda su ba da taimakekeniya kiwon lafiya. Kuma duk wanda yake so a cikin wani asibitin zaka zaba da kai da iyalanka, mu baka ID card, ka je asibitin da ranka yake so ka samu kulawan da ya dace.
Akwai waɗansu likitoci da aka ware a waɗannan asibitin saboda ita wannan hukuma, ko kuma dai asibitocin da suke wannan asibitin kowa zai iya duba duk wani majinyaci idan ya zo ƙarƙashin wannan hukuma?
Ka san tsare-tsaren da yake faruwa na taimakekeniya shine mu hakkinmu ne mu je mu biya maka, mu siya maka kiwon lafiya. Mu siyan kiwon lafiya muke ma mutum. Su kuma wannan likitocin da kuma tsare-tsaren da suke da su a wannan asibitocin, duka wannan abubuwan nauyin ya rataya a wuyan wannan management na wannan asibitin ne. Shi yasa yanzu haka muna samun matsaloli tsakaninmu da wasu enrollees namu sun je, da yake an gaji asibiti ga rubuta YOCHMA office. To wannan YOCHMA office din, YOCHMA office amma na wannan asibitin, ba office namu ba ne. Ba mu da ma'aikaci ko ɗaya a kowane asibiti a jihar Yobe. Ba mu da wani likitan da yana ƙarƙashin YOCHMA a kowane asibiti a jihar Yobe. Ba mu da wani pharmacy ko kuma dispensing place da ake bada magunguna a ce wannan na YOCHMA ne. Ba na YOCHMA bane. Ana rubuta YOCHMA ne, amma na wannan asibiti ne. To ganin daman asibiti ne su tsara yadda za su kula da mutanen mu. In suna son, sun ga dama, suna ganin cewa da YOCHMA enrollees da kuma sauran mutane da suke biya da aljihunsu za a iya ganin su a waje ɗaya, za su iya ganin su. In kuma gani kamar an yi cincirun da wani irin an cakuwa waje ɗaya, za su iya su ware likitoci nasu na YOCHMA da za su na kallon YOCHMA, ko kuma wanda za su na kallon National Health Insurance patient nasu daban a gefe. Da wannan tsari ne wanda ya rataya a wuyan A kowane asibiti. Amma mu hakki ne a ganmu mu tabbatar cewa quality service ne ya kamata a ba mutanen mu. Kar mutum mai je asibiti ya role mai ce a ce a ba doctor, kaga babban laifi ne. Ko kuma a ce an rubuta masa magani, ya je a ce magunguna a cikin maganin biyar da aka rubuta akwai uku babu biyu, duka ba ƙaramin laifi ba ne. Hakkin ya rataya a wannan wuyan asibitin su tabbatar cewa ko ba su da wannan maganin a wannan pharmacy nasu, hakki ne a kansu su je su nemo maka wannan asibiti wannan maganin, ko a cikin gari ne, su siyo su baka ka tafi da shi. Amma ka san dan adam, yau da gobe muna faɗa da asibitoci, muna zuwa muna musu gargaɗi da sauransu. A haka ma sai ga mutum ya je da hakkin shi, ana cire kuɗin shi a salary, gwamnati tana bayarwa, amma sai ga an je an rubuta maganin da ya kamata a bashi, sai a ce ai wannan maganin babu. Su kuma asibitoci, mutane kuma ba za su gane cewa wayannan hakkin ya rataya akan asibiti ne, ba akan YOCHMA ba ne. Sai ga mutane suna complain cewa a mun je YOCHMA ba magani, a mun je YOCHMA ba doctor. Duka wannan a ƙarƙashin ba hakkin wani akan mu, because mu ba wani asibiti da zai fito ya ce mana kuɗin shi ko hakkin shi ba mu bashi ba. Duk kowane ƙarshen wata, yayin da muka cire salary ko kuma aka ba mu contribution na state government, mu kuma a wannan watan kashi 70 din wannan kuɗin za mu tura kowane asibitin da kai wannan dan adam din kai rigista a ƙarƙashin shi, su kuma sai amfani da wannan kuɗaɗen su saya magani. Kaga ko baka je ba, kuɗin ka ya je wajen su kowane wata. To shi yasa za ka gani wani mutum guda ɗayan da watakila 600 ko 700 yake biya a salarin shi, da shi da iyalansa sun je sun ci 150,000 ko 200,000, domin ba kowa ba ne yake zuwa asibiti. Amma kuma ko baka je asibiti ba, kuɗin naka kashi 70 kowanne ƙarshen wata muna tura wannan asibitin da kai rajista.
Ita wannan kuɗaɗe, tun da ka shiga ɓangaren kuɗaɗe, idan aka baiwa wannan asibitin, shi majinyaci idan ya je akwai wani kaso da zai bayar ko kuma dai maganin kyauta duka ake bashi?
Eh, akwai abu da muke ce masa co-payment. In mutum mara lafiya ya je asibiti, likita ya gan shi, ya rubuta masa magani, ya je kajin karɓar magani, akwai abu da muna ce masa co-payment. Co-payment kuma kuɗi ne wanda bai kai taka kara ya karya ba. 10% ɗin duk total abin da aka rubuta maka ne.
Kaso 10.
Kaso 10.
In an ce 100,000, 10,000 kawai za ka biya.
An ce dubu haka za ka biya. An ce naira 5,000 ne, naira 500 kawai za ka biya. To kaga ba ƙaramin rahusa ba ne. Wannan ma muna yin shi ne saboda abuse, domin gwamnati suna amfani da wannan insa ko kuma wannan opportunity din, suna zuwa suna da wannan daman, suna zuwa su cuci asibiti ko kuma su cuci yaci masu tafi. Lafiyan ka kalau, saboda makwabcin ka bashi da lafiya, sai ka je ka wannan makwabcin zai gaya maka symptoms da ke dami, sai ka je ka yi koki wannan symptoms din, likita ya rubuta maka magani. Haka za ka yi karɓar magani ka kai wa makwabcinka, ko karɓar wannan magani ka je ka sayar. Saboda irin wannan fraud da sauransu ne muke sa wannan 10% din, saboda duk wani mai jinyanci da asibiti ya biya wannan kuɗin.
Ka kirgo nasarori da aka samu, akwai waɗansu ƙalubale da kuka fuskanta har zuwa wannan lokacin?
Me gaskiya ƙalubalen da muke fuskanta har yanzu wannan lokaci akwai. Na ɗaya shine su enrollees na kanmu har yanzu, duk da wannan bayanan da muke yi a sashen labarai, su television da radio da sauransu, har yanzu akwai wanda ba su gane hakkin, ba su gane right nasu ba sun je asibiti. Saboda haka ne har kwanan nan ma muka yi amfani da dama muka yi printing na wasu littattafai, ana ce musu beneficiary handbooks, muka zo muka rarrabawa duk asibitocinmu saboda su yi amfani da shi, su karanta, su ga abin da ya kamata su right nasu da ya kamata, 'Yancin su a ciki duk akwai a ciki.
'Yancin su.
To har yanzu ba mu samu, muna samun wannan matsalolin. Na biyu kuma shine kowa sanin ka ne, kowa sanin kowa ne cewa har yanzu a Najeriya bamu da isasshen likitoci, bamu da isassun ma'aikatan asibiti. To kaga yanzu misali yayin da enrollee ya je asibiti, wataƙila likita guda uku ne suke kallon mutane 150 a clinic a zaune. Kaga baka da haƙuri, dole za a samu matsalan cewa ka je ka ta shan wahala ba samu wannan ba. Amma alhamdulillah, tunda an fara housemanship a Damaturu, kuma Allah ya akwai yaranmu da suka gama makaranta a likitoci da nurses, in Allah ya da yayin da suka dawo, in Allah ya da duk wani korafe korafen da wannan matsalolin, in Allah ya da za mu wannan za mu magance shi insha Allah. Da kuma wani lokaci magunguna, domin shi gwamnan jihar Yobe ya kirkiro wani wannan agency tare da wani agency da muke kusa da su, ana ce musu Yobe State Drugs and Medical Consumable Agency, wanda hakkin da ya rataye su shine su tabbatar cewa quality drugs da aka supply. To ka san wani lokaci abin kasuwa, wani lokaci ga manufacturer kila ba samu sun kawo magani daga Lagos zuwa nan ba, ko magunguna kuma wataƙila a wani facility ya kusa ya kare. Mu kuma mun ce musu nan gaba kar su je saya magani a ko ina in ba a wannan YODMA ba. To shi wani lokaci muke samun challenges ko kuma korafe korafe na rashin magani.
Ana dan samun jinkiri saboda zirga-zirga.
Da zirga-zirga. To shi ka gani wani out of stock din wani lokaci muke dan samu ɗaya biyu haka. Amma alhamdulillah, gaskiya kullum mutane sun fara gane abun, domin da kai ma ka je asibiti wataƙila zaka gane abun mo, ko kuma dan wanka ya je asibiti ya koma gida zai gaya maka cewa gashi yadda aka yi, gashi yadda aka yi, gashi yadda aka yi, kai ma zaka fahimci abun insha Allah.
To.
To masu kallon mu, kun ga dai yadda muka koro wannan hira tamu da Dr. Babagana Tijjani, wato shugaban hukumar nan na Yoshma ta jihar Yobe, ko kuma in ce hukumar nan ta taimakekeniya da harshen Hausa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Za mu ta hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗaura a inda muka tsaya. Masu kallon mu, kun ga dai yadda muka zanta a kafin hutun rabin lokaci. Gashi yanzu mun da kuma za mu ɗaura game da yadda ita wannan hukuma ta taimakekeniya, ko kuma Yoshma a turance, take badawa musamman ma ga majinyata a jihar Yobe ƙarƙashin gwamnatin Mai Mala Buni, a ƙarƙashin hukumar ta Yoshma, wato wadda Dr. Babagana Tijjani ke jagoranta. Doktor, idan mun dawo nan gaba za ka ga mun tattauna ababe da dama. Yanzu haka akwai waɗansu ƙudurori da kuke so ku cimma ita wannan tafiya taku a wannan hukuma?
Gaskiya akwai ƙudurorin da muke so mu cimma. Akwai abu da muke ce masa wato National Health Act 2014 ta gudanar da wani abu da ake ce masa Universal Health Coverage. Universal Health Coverage ana so kowane mazaunin jihar Yobe ya samu ya shiga wannan tsarin, saboda a samu wannan yancin ko daman da zai sa mutane su je asibiti su samu kiwon lafiyar da ya dace. Domin sanin ka ne, abin da yake hana mutane zuwa asibiti shine kuɗaɗen da ake kashewa yayin da mutum ya je neman lafiya. Za ga mutum fakiri ne, ba shi da shi, gurgu ne, ko kuma wani talaka ne, talakan talaka ne a gida, yana da rashin lafiya, saboda ba shi da daman da zai amfani da kuɗi ya je asibiti ya biya ya samu kiwon lafiyar da ya dace, sai ga ya galabaita a gida. To muna so yanzu kowa a jihar Yobe, ma'aikacin gwamnati, yanzu already an fara, wanda talakawa da gwamnati tana biya musu, talakawa still gwamnati federal government tana biya musu. Ga informal sector muna so mu fara. To kaga mu by the time in Allah ya sa kowa da kowa, ko kashi 70 ko 80 muka samu sun shiga cikin wannan tsari, kaga alhamdulillah Yobe za mu samu wannan, za mu cimma wannan buri na universal health coverage ne. Domin gaskiya yanzu haka gwamnati kuɗi ne ta bayar, sai gama ta bada kuɗaɗe wajen miliyan 200, federal government ta bada kuɗaɗe ya kai miliyan shi ma 100, wajen 200, 300. Duk da haka bai isa mu sa kowane talaka ya shiga cikin wannan tsarin ya samu kulawan da ya dace ba. Da shi sa muke son wanda suke da hannu da shuni, by the time mun fara informal sector program, za ka iya ɗaukan nauyin mutanen anguwanku ko mutanen karkaranku ko mutanen community ku, saboda ka biya musu su ma samu ingantaccen kiwon lafiyan da ya dace. To shine insha Allah akwai abin da muna ce masa strategic plan. Muna da 5 year strategic plan da mun yi developing. Insha Allah a ƙarshen shekara ta 2023 zuwa 24, insha Allah muna hope cewa kashi 80 na jihar Yobe za su shiga wannan tsari. Yayin da kowa ya shiga wannan tsari, insha Allah za ga asibitocin za su bunƙasa, za su samu kuɗaɗen da za su na gyarawa, za su samu kuɗaɗen da za ka je ward kaga komai da komai akwai asibiti, kaga magunguna akwai. Kai ko gwamnati ba ta yi employing na doctors, za ga asibitin na wannan kuɗaɗen da muke tura mu za su yi amfani da wannan kuɗaɗen su je su employing doctors, saboda su kalli mutane a samu quality services da ya dace.
Na ji ka ambaci informal sector. Mai kallo zai so ya san me ake nufi da informal sector.
Informal sector program shine, wato formal sector program shine program na ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan state government da ma'aikatan ƙaramin hukumomi. To informal sector program kuma program ne na wanda ba sa aikin gwamnati. Misali, kai kana da kuɗinka, kai ma'aikaci, kai ɗan kasuwa ne, kana sai da shago a bayan tasha, ko kuma kai manomi ne, ko kuma kai direban babban mota ne, ko kuma kai kana da keke napep kake da su, ko kuma ke yar kasuwa ce kina sai da sayarwa a bayan tasha da sauransu. Haka za ka so kai ma ka zo ka shiga cikin wannan tsari wanda zai yiwu watakila ko gwamnati ta bada kuɗaɗe mu sa mutane a ciki, ta yiwu kai kuma, ke kuma, ko kai din baka yi cancanci a saka a cikin wato program namu na equity, wato na fakirai ko wanda ba su da shi ba. Tunda kai kana kasuwanci, kana dan samu wasu abubuwa kaɗan kaɗan, me zai hana ka ka biya naira 12,000 a shekara saboda ka samu ingantaccen kiwon lafiya da dace? Yayin da ka biya wannan 12,000, duk abin da ya same ka asibiti, ko na miliyan 1 ne aka kashe a kanka, ba wanda zai ce maka sake kawo wani kuɗi, sai kuɗin naka shekara ya ƙare tukunna za ka sake biyan wani 12,000 ka shiga a wannan tsari. To shine informal sector program. Program ne wanda aka ba wanda ba sa aikin gwamnati, ko a state ko a local government.
To ganin cewa doctor mun kwararo wannan hira, akwai irin waɗansu ababe da kake so ka ƙara wajen ilmantar da al'ummar da suke ƙarƙashin ita wannan hukuma suke cin gajiyar ta wato?
Abin da kullum nake faɗa shine, gaskiya ni a wannan ɗina kudurina, ba abin da nake so kamar mutum ya je asibiti enrolling mu, ya ga an kalle shi, ya ga an ba shi gwaje-gwajen da ya dace, ya ga likitan da ya dace, Ya ba da maganin da ya dace, ya fito yana murmushi. Shi yasa kullum hankali na tashe yake in ji labari cewa wani ya kira ni cewa na je asibiti ko kuma ban ga likita ba tun da safe har yamma ban ga likita ba, ko kuma na je asibiti likita ya rubuta magani ba samu biyu a ciki ba. Gaskiya ba na jin daɗin wannan abun. Ko kuma wani ya je yana complain. Kasan shi tsarin daban yake da normal mutum da zai je asibiti ya ga likita. Shi yasa mutane masu je asibiti, in dai primary ne, primary care din kala biyu ne. Akwai abin muna cewa primary level of care. In primary level of care ne, za a kalle ka, a baka magani ka tafi ba tare da an sake kira mu ba. Amma in secondary ne, saboda issue na contributed taimakeke, issue ne na kuɗi, to akwai abu da muna ce masa authorization code. In ban bada wannan authorization code din ba, gaskiya ba za mu bari a baka wannan kiwon lafiyan da ya dace a baka a wannan lokacin ba. Shi yasa wasu zaga suna korafe korafe, suna complain cewa sun je ba gansu ba kwana an ci goni ba wani code da sauransu. Mutane sai haƙuri, haka tsarin yake all over the world, duk duniya haka tsarin yake, sai da code. In emergency ne ka je asibiti da katin ka na YOCHMA, za a kalle ka a maka duk abin da za a maka, daga baya a nemi code. Amma kuma ba emergency ba ne, watakila kana da rashin lafiyan da ya jima a jikin ka ma, kana so a wannan rana a kalle ka a primary, kuma a wannan rana a sake ba da code a kalle ka, gaskiya dama ba haka tsarin yake ba. A cikin takardanka akwai cewa authorization code ya kamata ya hutu a cikin
wasu nambobi da kuka amince idan kun bayar mutum sai a kula da shi.
Eh, suna kula da shi, kuma ana bayarwa ne wannan nambobi a cikin kar ya wuce awa 24 ya kamata a ba da wannan code din. Amma kaga mutanen mu duk da haka wasu ba su gane ba, suna ta complain da korafe korafen su. Amma insha Allah mu ko za mu tashi mu tsaya, dama hakki ne akan mu. Muna da Directorate of Standard Quality Assurance, dama aiki shi ne tabbatar cewa services da ake ba mutanen mu yayin da sun je asibiti ya zama quality, saboda kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kar mutane sun ana cire salarin su, gwamnati tana kashe kuɗi, gwamnati ta saya office, gwamnati ta saya mana motoci, ana muna sauransu da kuma gwayal, kuma shi scheme nan baya amfana mutane da ya dace wato su amfana da shi. Na'am.
To a ƙarshe dai, Doctor, wannan hira masu kallon mu na san sun ji daɗin shi da kuma yadda ya zo musu. Masu kallon mu, kun ga dai yadda muka tattauna da Dr. Babagana Tijjani, wato shugaban hukumar nan ta kiwon lafiya ko kuma ta taimakekeniya a nan jihar Yobe. Da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu. Da yardar Allah nan gaba za mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan shirye-shirye a cikin wannan tasha mai farin jini, wato WTV, abin alfaharinku. A madadin waɗanda suka tallafa mun wannan shiri ya zo muku, musamman ma baƙonmu da muka zo da shi, Dr. Babagana Tijjani, sai kuma ni Anwar Muhammad Gaidam da na gabatar, nake ce da ku ku ci gaba da kallon tashar WTV. WTV, abin alfaharinku.